Kansa da yake tawakkalin nan bai mallaki komai ba. Idan ka ce ka dangana wa Allah lamarinka, ba shi da ma'ana, tun da dama ba ka da wani lamari, lamarin na Allah ne. Saboda haka in ka fahimci wannan sai ga ashe kai baka ma san me kake yi ba, da har za ka ce ka miƙa al'amarinka wajen Allah, ashe ka ɗauka ma tun farko kai kana da wani lamarin ma kenan. Yana ganin wannan ya saba wa tsantsan tauhidin rububiyya, shine wannan nassi. To amma da akwai istidraki da akwai mulahaza da Ibn Qayyim yake yi wanda akwai gyara a cikin maganar, amma idan a fahimci daga ina shi ya fito, wannan shine ma'anarsa, shine cewa mutum ya tawakkali, sannan in ya san tawakkali to zai gane illar da take cikin tawakkali. Mecece illar? Shine mutum ya san cewa Allah fa ya mallaki komai ga baki ɗayansa, shi bai mallaki komai ba, balle har ya ce ya wakilta wa Allah wani abu. Ya ce yuridu anna sahiba hadhihi darajati, abin da yake nufi shine wanda ya zo wannan darajar ta uku, mata qata al asbab wa talab, bayan ya yanke sabubba ya yanke nema, wa ta'adda tilka darajatayn, ya ƙetare darajojin nan guda biyu da muka wuce, darajar farko da darajar thaniya, fa tawakkuluhu fawqa tawakkuli man qablahu, to tawakkalinsa ya daga yana sama da tawakkalin wanda yake bayansa, wato na daraja ta farko, daraja ta biyu. Me yasa? Wa huwa anna ma yakuna ba'du ma'rifatihi bi haqiqati tawakkul, wato saboda wannan tawakkalin yana kasancewa ne bayan ya san haƙiƙar tawakkali. Menene haƙiƙar tawakkali? Wa annahu duna muqamihi, kuma cewa bai kai wannan muqamin ba, bai kai muqaminsa ba. Fatakunu ma'rifatuhu bihi wa bi haqiqatihi nazi'a.